Foreign Minister na ƙasar Iran Said Abbas Araghchi ya fito ya ƙaryata kalaman shugaban ƙasar Lebanon, wato Mr. Joseph Aoun, sannan kuma ya mai masa da raddi, kuma daga ƙarshe ya ba shi shawara. Abin da yake faruwa shine shugaban ƙasar Lebanon, wato Mr. Joseph Aoun, a wata tattaunawa da ta gabata tsakaninsa da wakiliyar gidan jaridar CNN, ya fito yana against ƙasar Iran cewa ƙasar Iran tana amfani da Lebanon a matsayin abar ciniki yayin tattaunawa da ƙasar America. Ya ce a kullum ana kashe musu mutane, ana destroying gidajensu, ana destroying ƙasarsu, amma kuma ƙasar Iran tana amfani da su a matsayin abin ciniki. Don haka ƙasar Iran ta fita daga sabgar ƙasar Lebanon, ta fita daga cikin lamarinsu, su ma ƙasa ce mai cin gashin kanta, suna da damar da za su yi abin da sun ga dama, ba sai Iran ta gaya musu ba. Don haka Iran ta daina amfani da ƙasarsu domin cimma manufofinta. Ya yi maganganu masu yawa inga foreign minister na ƙasar Iran Said Abbas Araghchi ya fito ya mai masa da raddi, kamar yadda foreign minister Abbas Araghchi ya wallafa a shafinsa na X, yake cewa idan mutum ya ji kalaman Mr. Joseph, wato shugaban ƙasar Lebanon, sai ya ɗauka cewa ƙasar Iran ce ta mamaye kaso 1/5 na ƙasar Lebanon, sannan kuma ta raba kaso 1/4 na mutanen Lebanon da gidajensu, take kai masu hare-hare a kullum. Na san duk mai hankali ya gane abin da foreign minister Abbas Araghchi yake nufi. Sannan kuma Abbas Araghchi bai shiru ba, ya ci gaba da cewa da a ce Lebanon ta kasance abar ciniki a yayin tattaunawa da ƙasar America ga Iran, so da yanzu an kulla yarjejeniya tsakanin America da Iran tun can baya. Na san duk mai hankali kuma ya fuskanci abin da foreign minister Abbas Araghchi yake nufi. Da ƙarshe ya rufe da bashi shawara cewa ya tashi ya ceci ƙasar Lebanon ga ainihin makiyanta. Su waye? Wato ƙasar Isra'ila. Wato abin da shi shugaban ƙasar Lebanon yake nufi cewa ƙasar Iran tana amfani da ƙasarsu, ana kashe 'yan ƙasarsu, ana destroying ƙasarsu, amma ita ƙasar Iran ita ce take moriyar yarjejeniyar da ake kullawa. Shi a dalilin da yasa wai Hezbollah suka ce shi a dalilin da yasa IRGC suka ce ba su amince da proposal ɗin ƙasar America ba. Abin da shi Joseph Aoun yake haɗi, wato shugaban ƙasar Lebanon. Shi kuma foreign minister da Abbas Araghchi, kalaman da yake nufi da cewa idan mutum ya ji kalaman shugaban ƙasar Lebanon zai ɗauka cewa Iran ce ta mamaye kaso 1/4 na ƙasar Lebanon, sannan kuma ta raba mutane kaso 1/4 na mutanen Lebanon da gidajen Lebanon, sannan kuma take kai mata hari a kullum, tana destroying ɗin ƙasar. Yana bayani ne akan me yasa shi bai nuna anger tai akan ƙasar da take kai mai hari ba sama ga ƙasar da take nuna cewa ba ta yadda da wasu abubuwa ba sai an daina kai wa Lebanon hari, saboda tana gan cewa kawai tana da alhaki ciki. Amma saboda shi munafuki ne, Bayahude ne, an haɗa kai da shi an sai da Lebanon ɗin, kawai zama ne na shugaban ƙasa ne kawai, shi yasa yake fitowa yana against Iran sakamakon ya against ƙasar Isra'ila. Sannan kuma kalaman da shi foreign minister Abbas Araghchi ya ƙara da cewa inda Lebanon ta kasance abar ciniki ga ƙasar Iran, da tuna an cimma yarjejeniya, yana nufin cewa da a ce Iran tana ƙoƙarin sai da Lebanon ne, tana ƙoƙarin yin amfani da Lebanon ne don ta cimma muradanta, da tuni ta bar Isra'ila ta ci gaba da bambame Lebanon, ita kuma ta je ta kulla yarjejeniyar ta da ita da ƙasar Iran da ƙasar America. Amma saboda tana so ta taimake su, shi a dalilin da yasa har yanzu aka kasa cimma yarjejeniya tsakanin America da Iran. Shine abin da foreign minister Abbas Araghchi yake nufi, amma ga masu hankali suke gane ainihin abin da yake nufi. Da ƙarshe kuma ya ce su tashi su ceci ƙasarsu ga ainihin maƙiyanta. Su waye? Wato ƙasar Isra'ila, sakamakon su dinga adawa da ƙasar Iran da take taimakon su, wanda kowa ya sani gwamnatin Lebanon tana tare da Isra'ila da Amerika 100%, 100% sun sayar da talakawansu. Amma kuma yanzu ya zo saboda Iran ta ƙi amincewa, yana so ya nuna cewa Iran ta jaye hannunta, ba komai, a ci gaba da kai masa hari. Haka nan yake nufi, wawa sakare.
Lallai wata miyar sai a makwabta. 'Yan ta'addan da suka yi garkuwa da ƙananan yara a jihar Oyo sun bayyana abubuwan da suke buƙata. Wanda daga ciki sun nemi a basu biliyan 1, wanda gwamnan jihar Oyo Seyi Makinde ya tabbatar musu da ko sisi ba za a basu ba. Lallai wannan shi ake cewa aiki da hankali, aiki da tunani, aiki da ƙwaƙwalwa. Domin wannan abin da ya tabbatar musu ba ƙaramar wagegiyar ƙofar ɓanna da ta'addanci ya rufe a wannan jihar ba. Domin ɗan ta'adda duk lokacin da ya ɗauki mutum ka bashi kuɗin fansa, kamar kana ce mishi ne zo ka sake ɗauka, zan sake baka kuɗin fansa. Shi yasa bisa ƙididdiga a shekaru 3 na mulkin Tinubu, wato an ba da kuɗin fansa kimanin tiriliyan 2. Kai kaga dole economy ya ƙasa. Dole talauci da bala'i ya katutu a cikin mutanenmu. Kuma wannan sakacin shi ya ci jihar Zamfara, ya ci Sokoto, ya ci Katsina, ya ci dukkan jihohin da muke fama da wannan ayyukan ta'addanci. Seyi Makinde ya tabbatar musu da cewa da wato jami'ai 'yan sa kai da suke da shi da sojoji an baza su a cikin dajujjuka.
Da drone yadda za su surveying inda wannan 'yan ta'adda suke domin a hallaka su, a daƙile su, domin wannan ya ba wa 'yan jihar Oyo kwanciyar hankali cewa za a dawo musu da 'ya'yansu kuma za a daƙile waɗannan 'yan ta'addan. Kaga yadda ake wato salon shugabanci da jagorantar al'umma da kuma wato tsayawa tsayin daka domin daƙile ta'addanci. Abu na biyu da wayannan 'yan ta'adda suka nema, wai sun nemi wai a yi implementing shari'a law a jihar Oyo. Kaga wannan shi ke ƙara tabbatar maka ba abin da ya haɗa kifi da gada da ake cewa. Wayannan 'yan ta'addan wato agent ne da ake amfani da su domin ɓata sunan addinin Musulunci da kuma ɓata mana mu kanmu identity mu na Hausawa da Fulani na ainihi, ba wai wa'ancan matsiyatan ba, wa'anda bara gurbi daga cikin Fulanin. Yanzu dan Allah dan Annabi, kaga wannan wata magana ce wanda take so a yi bakin abin da Nnamdi Kanu yake faɗa cewa dama ajandan Arewa za a Islamizing Nigeria ga baki ɗaya. Gashi nan an fara ɗauko hanya. Daga cikin abin da wayannan 'yan ta'adda suka nema, wato sun nemi a yi implementing shari'a law a wato jihar Oyo. Wato dai abin da nake so jama'a mu fahimta anan shine, wallahi 'yan ta'addan nan babu abin da ya haɗa su da addinin Musulunci ta kusa ko ta nesa. Duk ɗan iskan da ya ce maka wa'annan suna da alaka da addini ta Musulunci, shi ma ɗan iska ne, ɗan uwansu ne. Duk wanda ka ji yana justifying abu ɗaya daga cikin abubuwan da wa'annan aladun suke yi, wallahi azim shi ma ka sanya shi daga ciki, domin babu mai tausaya wa azzalimi sai azzalimi, babu mai tausaya wa ɗan ta'adda sai shi ma ɗan ta'addan ne. Saboda haka shugabannin jihar Katsina, Zamfara, ga sample, ku ga yadda ake wato ma'amaltan waɗannan 'yan ta'addan, ba wai yadda wasu suke yi ba, a ɗauki kuɗi ana basu, ana musu kaza, ana musu kaza. Me ya canza zani? Har yanzu abin ta'azzara yi. Allah ya ba mu kwanciyar hankali da zaman lafiya.
Kai, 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 Nigeria, West Africa. Akwai wani rahoto da Daily Trust suka buga wanda na ga mutanenmu ba a mamai da hankali ba a kai kwata-kwata. Wata jami'an kula da karɓar makamai a hannun mutane gama gari na Majalisar Ɗinkin Duniya, ofishin Sakatare Janar na Majalisar Ɗinkin Duniya da ake ce ma Izumi Nakamitsu, a birnin New York take cewa makaman da ake kashe mutane a Nigeria da West Africa daga ƙasar Libya aka wato. Daman na san kun san wannan, but in muku highlighting ne. Bayan tumɓuke gwamnatin Muammar Gaddafi, ya aka suka shigo nan? Ta hanyar wa? Wa ya kawo su? Wa ya taimaka aka kawo su? Shine tambayan da ya kamata ku yi. Kwana-kwanan nan shugaba Trump na Amurka ya ce sun ba mu Kurdawa makamai su yaƙi gwamnatin Iran, amma ya ƙi zuwa gare su. Kwana-kwanan nan Isra'ila ta tabbatar da ba ma 'yan tawaye a Iran makamai su yaƙi gwamnatin Iran, makaman da ta kwato daga Hamas, daga Hezbollah. Ku duba me bambanci irin na Najeriya. Amma mutanenmu na arewa, wannan rahoton duk ƙungiyoyi an yi kamar ma ba a gani ba. Kun ma fa gane inda matsalar ku ta fito daga inda take, amma gwamnatin Amurka ta zo ta ce wai ana Christian genocide, Musulmai na kashe Kiristoci, ana waye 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 da sauransu. Wannan abin ba hankali. A gaban mu ake ma mata fyaɗe, ake kashe su a ƙauyuka, a gidaje, gonaki, abubuwa iri-iri, ta'addanci zahiri, kuma da ƙasashen yamma ne ba a komai. Ku je Play Store sauke manhajar mu dan show, muna sai da data mai ara, mai karko, mai sauƙi, data mai daɗin amfani. Abubuwan da nake so in fitar a nan shine matsalolin mu fa an san su, kuma an san maganin su, kuma ba za a magance su ba. To a dalilin me ƙasashen yammacin duniya su ne ummul aba'isan wannan abin? 'Yan ta'addan Fulani da 'yan ta'addan Boko Haram na Kanuri da 'yan ta'addan IPOB Inyamurai da waye sauran ma na sauran.